Amma in short a daddatse a daddatse, sai zuciyar ka ji kai ya za a yi ka nuna ƙaunar ka ga annabin. Lokacin da sai na Abubakar Siddiq ya yi wafati, sai na Umar bin Khattab yana kan mumbari yana huduba, sai ke cewa na ji asdaqul qa'il yana faɗi cewa a cikin aljanna akwai wani binni mai ƙofa 500, kowace ƙofa 500 akwai matan hurul aini 5,000. Yace ba mai shiga wannan aljannar sai annabawa. Sai duk kusa yana kallon kabarin annabi yake ta huta lafiya dan abu, ka isar mai shaida, ka faɗa mun ji kuma mun bi. Sai ya miƙe ce annabi ya ce sai shahidi. Sai kalli sai na Abubakar sai fashe da kuka, ya ce lallai mun shaida ka riƙe amana, kai kake da kake. Sai Siddiq ya ce mun tabbatar. Sai ce kuma sai shahidi. Sai dafa zai fashe da kuka, ya ce ya Rasulullah, ina roƙonka ka gaya ubangijinka ya sa min shahada, kuma Allah faja alƙabari fi balad Muhammadin Rasulullah, ka sa min shahada, ka sanya kabari na a nan garin Muhammadin Rasulullah. Sai fashe da kuka ya daga ita wanda ya sami iko ya mutu shahidi fal ya mutu shahidi. Su duk wa'annan sabon manya-manyan hudun duk shahada su kai, tunda shi sai na Abubakar guba aka bashi, sai na Umar Faruku birmaman makami aka yi a haƙarƙari, sai na Uthman Dunuraini yankan rago aka yi masa, shi ko sai na Ali karramallahu wajahu bin Muljam ne yanke man majinaciyarsa. Ana ƙara musu kutanci da Muhammadu Rasulullah.
Amin amin.
Waɗannan idan za ka iya mutuwa shahidi sai ka zama tsantsar na annabi, tsantsar tsantsar gargar na annabi. A wani gari a Yimnu, yana an ce a wani ƙauye ne daga Madina zuwa Haibara, akwai wani mutum baki mai munin kama, ubangidanmu ne, sahabar Rasulullahi ne. Ya zo da manzon Allah a guje, yana zuwa sai kalla annabi sai ya tsaya. Bai ce me yake tafa da kai? Ce na zo ne in kankace, amma kyanka ya ɗimautar da ni da abin da zan ci. Ka san manzon Allah zuƙe ke shimfiɗaɗɗen mai kyau ne, gashi mai kakke mai karankarmar halitta.
Mun gode baba.
An ce karankarma shine mutumin da zai daɗe ana gwagwarmaya bai tsufa ba. Shi annabi har ya koma ba ce masa tsoho ba. A taba cewa annabi tsoho ba.
Wane mutum?
Ko yanzu ka shekara 50 tsoho ne kai.
Eh mana.
Amma shi shekara 63 irin ta da ta wahala, da ba ruwa, wahalar ruwa, ba wuta, wahalar kaza, wahalar kaza, wahalar kaza, wahalar kaza, wahalar kaza. Ana wannan gwagwarmaya shekara 63, matashi. Matashi.
Shi kadai ne.
Baka taba ba manzan Allah yawan shekarunsa ba in ka gan shi. Kuma har masu tarihi da na tura da na baka taɓa cewa tsoho ba ne, babu. Babu Rasulullah. Annabin tsofaffi, annabin yara, annabin jiya, annabin yau, kuma annabin gobe. Sha gwagwarmaya kafu kowane annabi aiki, don ba wanda ya kawo du. Ba wanda ya kawo du, kowa fike i kawo. Amma kulliya ka kuma ba wanda i birge Allah har Allah ya tafa masa. Sai kai kadai ka gaba aikin ka kafa sanda Allah ya to al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da izo ya kalla annabi sai ya ce ya Rasulullah, idan na bi ka na shiga aljannar nan taka zan zama mai kyau kamar ka. Sai maza Allah yi da rashin ƙwarai, za ka zama kyakkyawa. Wani sabi ce ba a kyau irin annaba ce kai banni a gabansa ba a ƙaunar buƙata. Yace da mazan Allah me zan yi? Ce kai da Allah ɗaya ne kai. A ce atini in za a fita yaƙi ni mayaƙi ne, a miƙan goron gayyata. To ka zauna. Ce mazan Allah sai an jima sai na ji goro.
To.
Yana gida aka tura Abdullahi bin Amr bin La'asi ya kai goron gayyatar yaƙin Khaibara. Shi kadai idan yaƙi, shi kadai da shirinsa akan bakin doki mai kafa mai farare, mai fararen kafafuwa da farin goshi aka wani ko a kansa ishigo. Yana zuwa an ce bai sauka ba, kawai kafa sai zuwa manzon Allah, barka mai gida, a nuna mun fage. Sai na Ali ana fafatawa da shi da dakarunsa.
In nuna masa an ce ya yi yaƙi da har sahabbai sai da aka tsaya ana kallon sa kawai. Yaƙi yayi yaƙi yayi yaƙi har aka daga tutar musulunci. Ya sauko daga dokin bashi da manzon Allah, zan koma, ina jiran wata gayyata. Ya zaɓi a guje ya koma yi garinsu. Sai da ikoma nan, sai na Rasulullahi sallama an raban ganima, ya kuma tura Abdullahi bin Amr bin As ya kai masa. Ya je, sai da ije ikai mas, yana ya same shi ya dafa dutse da watsa wukar. In sallama ko sai ya miƙe ta, bakon annabi, yaya, wata gayyata ce? Ganima ce annabi ya ce a kawo maka. Sai ya duba ya ce, ka je ka mayar wa mai gida ka ce ba don haka na musulunci ba, kawai in mabiyayya ba don ganima.
Aikin ne ya za kawo shi.
I ya ce wallahi sai ka koma ka ce kawai.
Aikin kawai. Aikin.
Na manta sunansa. Kurkin wannan ɗaya, sai ni da ku mutuna ya muke ya zami wa Rasulullah. Haka ne mana, haka ne. Akwai Asama'u bintu Yazid, na ga ƙawaye na mata suna kallo na, mace ce Asama'u bintu Yazid al-Ansari, mace ce Asama'u sunanta, bintu Yazidu al-Ansari, mutuniyar Madina ce. An yi yaƙi da yawa, ta shiga tawagar Ummu Sulaimin, matar Abu Talhatu, babar Anas bin Malik da Barra'u dan Malik, ita wannan da ake kiranta kiciciyar ma'aiki a fagen yaƙi. A yaƙin Mutata, a tawagarta ta fita, a tawagarta ta fita. An ce sai da yaƙin, tun da yaƙin in an karanta za a ga kife ɗauka aka dinga, sai da hila da dabaru musulmai suka kai yaƙin ƙasa. Ai an ana cikin wannan yaƙin ta gani kawai sai ta fito a kan doki a guje, mutane sun ɗauka namiji ce. Irin manya-manyan kafirai da suke illa, sai da ta aika sama da mutum tara kafirai ƙasa, sai ta falla wanne ta buɗe, ta kai ta buɗa ne, ta buhun ya buɗe, sai a gane mace ce. Ta sauko take cewa kada mu yadda mu ba da kunya ga Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Irin maganar Sa'ad bin Rabi wanda aka yi a yaƙin Badar, a yaƙin Uhudu afwan, sai da yaƙin yayi yaki, ai kun ga ya rasu, ya yi shahada, amma yana kwance cikin jini, manzon Allah ya ce da Zaid bin Haris, ka je ka nemo min shi bin Rabi, ka ba shi ruwa, Sa'ad bin Rabi, ka ba shi ruwa, ka ce ina gaishe shi. Ya taho afujajan, sannan ya gan shi jina jina, an daddatsa wata gaban ma ba ta cikin wata, an daddatsa shi. Yana ganin sa abu da ya ce, yaya annabi? Mutu wannan a jiki, yaya annabi? Mutu wannan a jiki, yaya annabi? Kawai abin da gauta shi ya aiko ni in ganka. Sai kuma ya buɗe baki yana dariya, har ya tunanin ina wannan halin, ce shine ice in zo in gaida ka. Ya ce in baka ruwa, yana shan ruwan yana zubowa ta makogara, sai ya ringa zuba ina fitowa, amma annabi ya ce a bashi, ya karɓi ruwan yana sha. Abin da ya gaya masa, ya ce ka gaya manzon Allah na ji ƙanshin aljanna, na riga ina jiran su, muna ina can ina jiran sa. Ka gaya kuma ansaru da muhajiruna, wanda yake da iko idansa ya kifta ibari wani abu ya taba manzan Allah, to ba shi da uzuri gaban Ubangiji.
La ilaha illallah. Da mu ake wallahi.
Wallahi tallahi da mu ake. Allah, ai wasu sun sha, wanda har ya fito tare annabi ai ya sha. Ba mu zama kofatan jakin gidan annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi gaske ake. Ai wanda duk iga annabi ya sha, sai dai wanda igan shi ya ƙi ya ƙara tsinantuwa.
Na'am.
Ya kake jin waɗannan? Na ba da biyu, wannan gyara na yi saboda a bige nake ne, ba ni da karsashin da nake yi, a bige nake, amma ina jin daɗin hirar Rasulullah. Akwai Bintul Giffar, a ta taho matashiya, an ce bata fice 16 ba, a 15 to 16, shekara 15 zuwa 16, ta iso har gaban manzon Allah. Ce ke daga ina? Ta ce daga Gifaru nake, na ji labari za ka yaƙi, na ce bara zuwa raka ka. Sannan ki da zuwa. Ta ce yawa ya rasu.
Kira ya je muku ce i ai duk tawagar Abu Zar Gifari ne. Za ka raki ta yi raka ki zabi, raka ka zabi ya Rasulullah. Manzon Allah sallama sai ibata jaka, ice kira ta ya mu kirke mu wannan jakar kafin mu isa fagen yaki. Tana bin sa a bayan dokin manzon Allah. An zo an tafi sallah, manzon Allah da sai same tana rabe-rabe, tana raɓewa a jikin dokin, bata ko ina ba. Da yake ka san ma'aiki bayan baiwa da Allah yi masa, wanda ba a gwada baiwar annabi da kowa, kar ma kai ƙarya, kar ka je ma ka kashe kanka, ka hallaka ka mutu kafiri, ka ce wani kamar annabi ƙarya ne. Ko ta ina shi ma baya mantuwa. Annabi da ya ce sanu uka falatansa, shi ma ya san gaibu ne. Wancan annabi da ya ce zalika min anba'il gaibu nuhihi ilaika, shi ma ba shi da malamin ne. Wannan dai Allah ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. A'a, ko shi ma dan lele din ne, Allah ce afallahu anka, ko shi ma Allah ji yake da shi, Allah ya bashi wa ma yantiqu an hawa, can kasa ce fa kana qaba qausaini aw adna. Ko shi ma ala gafarta ne. Allah ya ce, Allah ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an khalaqal insana allamahu al-bayan. Allah ne ya halicci Rasulullah sai ya bashi ilmul bayan, da aka yi mai da Qur'ani mujmali a usulul fiqh, tabyinin sa ala bakin Muhammadur Rasulullah. Da haka duk ayat ta matse maka bakin annabi zaka ta halitta. Har sahabbai ba sa fassara Qur'ani sai in sun ji aba mai annabi ya faɗa, bayan ga su su larabawa ne. Wannan wani irin annabi ne? Tushen Allah ne, tushe ne na kudura. Ki za ka Allah yi shi ya za ka da ba duka ne, shi da komai ya zo.
Sai mai faɗi.
To me ya rage? Kyau ya fi ka, asali ya fi ka, isa ya fi ka, kusanci ya fi ka, daraja ya fi ka, isarwa ya fi ka, a duniya ya fi ka, a kabari kuma shi za a tambaye ka gaskiyar ka.
Eh mana. La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faɗi wani ba shi ba.
Ɗazu sha'ir manzan Allah yake gaya mana kai ka biya wa kanka karatu, sai na ji uwa in yi ta'aliki, sai na tuna ai ba kafiya kuma. Kwarai ne, na ji Allah ne fara imani da manzan Allah, ba wai irin imani namu ba, shi fara gaya mana annaba annabinsa Ta yi shahidtu nafsi bi nafsi Allah ilaha illa ana wahadi la sharika li wa anna muhammadan abdi wa rasuli.
Gaskiya.
To shi kuma annabi waye annabi? Sai ta amanar rasulu.
To.
Gaba ɗaya da shi suka yi.
Amanar
Labbai ka maulaya.
Annabi annabin kansa.
Eh, annabin kansa da kansa. La ilaha illallah.
Ina
Allah ya ƙara wa annabi.
To amanar rasulu.
Na'am.
Wani na gwanayi kafi gaban kiran sallah sai dai wani yayi ka.
Na'am, na'am, ya
Wallahi.
To. La ilaha
Kai annabi.
Muhammadin Rasulullahi.
La ilaha illallah. Labbai ka dan Fadima.
Annabin da ya fi gaban a ce ana jikansa.
Allah ne.
La ilaha ana jikansa.
Labbai ka baba.
Haka ne. Soyayya kawai Allah ya nuna wa annabi. Da haka daga ran da al-yawma aka mata ta sauka, shikenan Allah ya ce to taho mu zauna. Can wahala ne, taho gidan daɗi.
Eh mana.
Duk mai san annabi kar ya tuna mutuwa wahala ce.
Gaskiya ne.
Wallahi da kabari kunci ne da manzon Allah ne.
Bai shiga ba, haka yake.
Kai kawai dama mu al'ummar annabi mu ne ake ba mu kwashi a ba mu ansa.
Na'am. To. To.
Eh, satar amsa muka dinga yi.
Eh.
In ba dan haka ba ne, da ba haka ba ne, ai da kwashin din, da ma kwashin din ba za a baka ba.
To.
In ka je can ka ba, amma tun a duniya na bai ga mana in kun mutu akwai munkarin da nakiri, an sa ku a kabari za su ce maka man rabbuka, ku ce ubangiji na. Za su tambaye ku ni, kar ku gaza ku ce ni ne. Za amsa ya ba mu tambaya wani al'umma ce masu daɗin mu
Eh mana. Wallahi.
ba aka yi mana ba.
Haka ne.
Shi Faɗin Bashir Abdulrahman Alfazazi, basirun bisurril gaibi, haka kuma Jibril ya faɗa, wa ma huwa ala gaibi bidanini, duk da wasu kan mai damirin ala Jibril. To amma duk da haka fasa albihi khabira, shi wannan ma faɗin na Jibril ne.